Ban sani ba ta ya za a yi in aka kwatanta kamar jihohi irin Kano ka hada da Lagos, ka ɗauki Jigawa ka hada da Rivers, ka ɗauki Ogun ka hada da Katsina, duk irin wayannan jihohin kana ganin idan aka hada su ca nake duk guda bai ɗaya za a ba su, tunda arzikin ƙasa ne, za a kwatanta da adadin mutanen da suke da shi, ko kuma yaya abin zai kasance?
Eh, to kaga tun da ka fara maganar jihohin kana bayyana su daban-daban, ka maganar wasu na kudu, wasu na arewa. To ka akwai tanade-tanaden da aka yi a ciki waɗanda za ga jihohi na arewa za su ɗanɗana kuɗa su a kan wannan wasu tsare-tsaren da aka yi a cikin wannan dokoki. Kaga misali, akwai doka ta VAT, wanda a yanzu duk kuɗaɗen da aka tara ana rabar da su ne kashi uku. A ɗauki bayan an gama rabo tukunna na tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, za ga ita gwamnatin tarayya ana ba ta kaso 15 ne cikin 100. Gwamnatocin jihohi su 36 nan da Abuja ana ba su kaso 50. Sannan ƙananan hukumomi gaba ɗayansu ana ba su kaso 35. To idan aka yi wannan, kaga rukuni uku yana cewa vertical sharing formula, kowa ya samu nasa. To sai kuma ce to kaso 50 ɗin nan da aka biyo jihohi su 36 nan, ya za a raba musu yadda za a adalci wajen rabon? To wannan kaso 50 ɗin, ka ɗauka ₦100 ne, to sai a ce to ₦50 a raba daidai wa daida, ₦30 a raba tsakaninsu a bisa ga yawan jama'a. Wanda ya fi kowa yawan jama'a zai fi kowa samun kaso a cikin wannan menene ₦30 ɗin. Sannan kuma akwai kaso 20 wanda shi kuma ana raba shi ne a bisa ga ƙoƙarin jihohi na samo wannan kuɗin.
Kamar in mai ne, za a kalli jihohin da suke samar da mai.
Suka fi samun mai. Kamfanuka da suke da kamfanuka irin na hada-hada kuɗi, bankuna, insurance da wane ne, kaga ai duk suna jan VAT. Duk inda suke abin nan ɗin, kaga ai in kai transaction a banki ne ko a insurance company ko pension company ko za ka ga akwai VAT dai da ake biya. To ai VAT ɗin nan sai a ce ai jihar da uwar kamfanin take, a nan aka samu wannan kuɗin, ba wai a jihar da aka samu kuɗin ba na VAT ɗin. Misali Kano, kaga ai bankunan nan ga su nan ko ina da na insurance company, pension company, duk muna hulɗa da su. To idan kai wani transaction da aka cira VAT, ba za a ce ai a Kano aka samu VAT ba, saboda uwar kamfanin, headquarter kamfanin ba Kano take ba. Sai a ce ai wannan transaction din da ya kamar a Lagos ka yi.
Saboda headquarters tana Lagos.
Saboda headquarters tana Lagos. To kaga duk waɗannan bankuna da kamfanin inshora da kamfanonin wane, duk wannan da hada-hada ga duk ba su da headquarters arewa. Duk gaba ɗaya a Lagos ne. Sai ga abin ya koma Lagos. Haka kamfanonin mai, manya-manyan kamfanukan man nan, duk abin da ake yi da suke fitar da crude oil ɗin da head office ɗinsu yana Port Harcourt ne, Rivers State. Saboda sai ga duk VAT ɗin da aka samu ta hanyar hada-hadan man fetur, crude oil da ma shauransu, sai a danganta su da Rivers State, tunda sun ba headquarters da kamfanukan suna can. To kaga daga ƙarshe sai ga gudunmuwar jihar Lagos wajen
samar da
samar da kuɗin VAT da aka yi ya zama wajen 60% ko 70%. Gudunmuwar jihar Kano sai ga tashi a matsayin 1% ko 2%.
Duk da cewa a zahiri kuma a a nan ake yin sa.
consumption din Kano A nan aka yi consumption din. Sai ga irin su Ogun State, saboda akwai su kamfanonuka da suke yin kayayyaki suke turowa nan ake saya, kuma akwai VAT a kai. To VAT ɗin nan ba za a ɗauka cewa a jihar Kano aka samar da ita ba. Wannan kuɗin za a ɗauka wannan kuɗin an samar da shi ne a jihar Ogun, saboda uwar kamfanin da ta yi maka wannan abin ka saya ba Kano take ba, tana Ogun State. To saboda haka idan aka zo raba wannan 20% ɗin, 20% ɗin nan fa zai iya zama 40 billion naira.
Biliyan 40.
Eh, zai iya zama 40 billion ko 30 billion ko 20 billion. Kuɗi ne mai yawa. To za a rabar da shi, za a ce to ai Lagos su suka yi contributing 60%, sai a ba su 60% na wannan 30 billion din.
Ta ce ai Kano gudunmuwarta 2% ko 1%, ta ce 1% of wannan 20 billion. Ya ce Jigawa gudunmuwarta 0.5%, 0.5% bayan kuma duk consumption da aka yi a jihohin A nan aka yi.
hada-hadar a nan ake.
To kaga wannan yana baiwa waɗannan jihohi da headquarters ɗin kamfanukan da suke yin kayayyaki, suke fitar da hidima, yana ba su fifi, yana ba su wato advantage za a ce.
Dama.
Idan ba su damammaki bisa fiye da jihohin da su ba su da yawan waɗannan kamfaninnika.
sauran jihohi.
To kaga idan shi kuma ragowar 50% da ya gaya maka za a raba ne equally. Sannan 30% a raba a kan population.
Kamar da yadda aka tsara.
To wannan tsarin, a wannan tsarin da aka kai, sai aka ce ai wannan derivation din ma 20% ɗin da ake ba a ma yi adalci ba, babu fairness, 20% ya yi kaɗan. Sai aka ƙara shi ya koma 60%, Rabiu.
Kaso 60.
Eh, daga 20% sai aka mai da shi ma 60%. So ragowar, kaga da a yi 50% na gaya maka a yanzu kai abin da yake fara 50% a raba akan
kowa daidai.
Akan kowa equality, daidai wa daidai 50%. In misali biliyan 100 ne aka tara na ba aka wanda jihohi suka samu bayan an cire na federal government da na local government, 50 100 billion ne wannan 50% din da jihohi za su raba. To sai a ɗauki 50 billion a raba daidai wa daida, 30 billion kuma a raba akan abin nan population, yawan jama'a. Sannan kuma raguwar 20 billion shine za a yi wannan derivation din. To yanzu derivation ɗin nan fa shine sai aka ƙara aka mai da shi 60%. Ka gane?
Kaso 60.
Kaga idan 100 billion ne shiyan da aka biyo jihohi, to 60% za a raba shi ne akan derivation. Ka gane? Ka tuna na gaya maka derivation nan da ga yanda yake. In aka ce Lagos ita ce ta ba da gudunmawa wajen 60% wajen tattara kuɗin VAT, to za a ce 60% of wannan kuɗin. To yanzu ya zama 60% of 60 billion. Ya Lagos kaɗai ta tashi da 360 billion. Sannan ta ce maybe Rivers suna da 20%. Kaga 20% of wannan 50 billion, ita kuma ta tashi da wajen 10 billion. Sai Ogun State maybe a ce 10%. To ragowar kuma 10% ko wani ƙasa da haka ma, to shine za a fi cincinawa a ragowar jihohin, duk da cewa ku ne kuke consumption din, ku kuka fi consumption din wanda ya tattara VAT ɗin ya kai duk wani
Amma saboda kamfanonin ba a jihohin ku suke ba, wannan yasa ya kawo wannan matsala kenan.
Yeah, to kaga wannan observation na Rabi wanda na yi shi da daɗewa tun
Amma wani zai ce, professor, irin wannan hasashe da kuka yi, kamar kun san za a zo wannan gabar. Wani ƙoƙari kuka yi a irin wancan lokacin wajen haskawa shugabanni su ɗauki mataki tun kafin a kai ga wannan gabar da gashi abin yana kila wakala, watakila zai iya zama doka ko kuma watakila majalisa in sun yi abin da ya dace su takawa abin burki?
Eh, to ka haka mana na gama da su 'yan majalisar nan ba zai wahala a gamsar da yawancinsu ba. Kuma ana zargin yawancinsu ma ana ba su wani abu wanda yake za a toshe bakin su. That is haɗarin da ake fama da shi. Kaga ni lokacin da ina commissioner of finance a Kano, wallahi na wannan observation din, kuma na samu gwamna na ne mishi bayani. Na ce ga fa abin da na fuskanta a inda ake raba VAT ɗin nan, ya kamata ku yi kira ga 'yan majalisa da suke daga jihohinku, musamman jihohin arewa da jihohin ma abin nan South East, ƙasashen Inyamurai nan guda biyar, da so mafi yawan jihohin da suke sun shafe su, da mafi yawan jihohin ma da suke South South, da ma wasu ma da suke wannan South West ɗin, irin su Ekiti, su Ondo ɗin nan, duk ba sa mora sosai.
Su ma ya shafe su.
In aka kira gari suka fahimtar da 'yan majalisar su, za su sa a yi gyara a wannan dokar wanda za ta nuna cewa kawai inda aka yi generating VAT, a nan inda aka yi, a nan za a baiwa, nan ne za a baiwa darajan samun wannan VAT, ba wai inda kamfani uwar headquarter kamfani yake ba.
Maki kenan.
Duk VAT ɗin da aka generating a Kano, aka yi consumption, aka ɗibi VAT ɗin ya shiga cikin lalitan ƙasa, to a ce a Kano aka yi shi, ba wai a jihar da headquarter kamfanin da ya ba da wannan service ɗin ko ya ba da wannan product ɗin ba.
Na'am.
Ya ce inda za a yi wannan ne har calculation ne masa, da za ka Kano tana tashi da wajen 10% ko 15% contribution.
Saboda yawan irin wayannan harajin.
Eh, ba da ake ɗiba na waɗannan hada-hada da ake yi na kuɗi, 'yan Kano suke yin wannan, da kuma kayayyaki da ake kawa na jihohin muke saya a nan muke consuming. Nuna masa ce gashi irin canjin da za a samu. Haga yanzu ba ɗin nan idan aka zo wajen wannan derivation, abin da muke samu a jihar Kano baya wuce irin 40 miliyan ko 50 miliyan, yayin da Lagos za ga ta samu wajen 30 biliyan ko 20 biliyan duk wata.
Amma wancan lokacin.
A wancan lokacin sun samu biliyan suke samu. Ya ba zan iya tuna da precisely kuna, amma billions ne, mu kuma yan millions muke samu. To amma da za a daidaita, a ce a yi gyara a wannan dokan, a ce duk consumption da aka yi, jihar da aka yi wannan consumption ita za a biyo credit na samar da wannan kuɗin VAT din da aka cira ya shiga lalitan ƙasa. Wannan kuɗi da aka samu ya shiga lalitan ƙasa. Na nuna masa ra'ayi, na ce ko da ma meeting ɗinku ne na Northern Governors Forum, ya kira ni musu presentation domin su fahimci abin sosai. Amma abin bai yiwu ba, har na bar gwamnatin bai ba. Kuma shi ciyaman ma na Governors Forum na wani lokacin, kuma gwamnan Zamfara, ya zo wata ta'aziyya Kano, muka haɗu da shi, aka ba ni ne ma mai tarasa, muka ya har hotel ɗin shi ne mishi bayani, shi ma ya fahimta, ya ce a lalle professor ya kamata mai wani abu a gyara wannan doka. Amma abun bai yi ba. Ni kuma da na gwamnati kaga ba zan iya bin su ina cewa yaya abu kaza, ya abu kaza, su ɗauka ko wani abu da ke kwaɗayi. To haka dai abin ya tafi. To amma gashi yanzu da suke so su yi reform, sun gano ma cewa wannan ma 20% da suka sa derivation ɗin ya kaɗan, sun mai da shi ma 60%. To ina mai tabbatar ma cewa ko a majalisar aka je ake tattaunawa, da wuya a rage abin ya zama ƙasa da 20% ɗin nan. Wataƙila a koma gidan jiya, ko kuma a yi ƙasa zuwa maybe 40% ko 50%.
Wataƙila dama ana tunanin za a iya ragewa, aka sa shi 60.
Eh, wataƙila.
Ko da zai dawo 40, maimakon 40 ne.
Kukan a ɗan rage ya koma 40%, wanda da tun wancan lokacin sun yi wannan gyaran. To yanzu dokar soke ta za a yi, shi tana cikin wanda take cikin national tax bill din. Kaga za a daina maganar value added ta an integrate nata a cikin tsarin hararrika na ƙasa. Kaga shikenan magana ta ba dokar ba da ta wani ta ƙare, sai da kowane tanade tanaden duk a zuba su cikin tsarin dokan haraji na ƙasa wanda suka kira national taxation. To kaga da tun wancan lokacin an wata hanci, da ba kai ga wannan crisis din ba. Kuma da za su gane cewa ai mun san abin da muke, cewa wannan abin da ake yi na derivation ɗin nan mu ake cuta, tunda derivation ɗin nan ba akan production ba ne, akan consumption ne. To inda aka yi consumption ya kamata a ce a nan aka kama daraja, aka biya wannan wajen Lada na consumption da suka yi.
lada.
Amma suka ce a sai a kai ga.